Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani, tashin wani, rushewar wani, ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani kuɗi. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna,
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Je ki tattara ya naki ya naki ki bar gidan nan.
Babu inda zan je, ina nan daram dam ni da ke ɗan halakka fasa.
Iye! A lallai, karanki ya kai tsaiko yarinya. Dan halakka fasa ni da gidana.
Kin san me zaki yi?
Hey.
Kawai ki sa Kamal ya tattaka ta ya kore ta a gidan nan.
Ki san kamar sanyi ne da shi. Ba kamar ni ba na yadda nake da zafi. In ya ce ba zai yi ba fa.
Sai ki ce zaki tsine masa.
Madafa.
Mom, lafiya na ganku a tsaye haka?
Madafa.
Yauwa. Ka ga wani yarinyar? So nake yanzu ka tattaka ta kai min lugu-lugu ita ta yi laushi kamar yadda ake tisa gero a turmi in za a yi kunun tsamiya. Sannan ka tattara ta ita da kayanta ka watsa su waje tunda ba gidan ubanta bane, kai ko gidan naka uban ne.
To amma mom, me ya kawo maganar duka a wajen mace kuma?
Kai da Allah dakata. Umarni na baka, idan kuma ba za ka yi ba zan tsine maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom.
Ina ganin alamun ba lafiya tattare da yaron nan. Babu zancen lafiya. Akwai wani abu a tattare da zuciyarsa.
Ni ma na lura da haka.
Amma me kika gani ya sa shi haka?
In dai har da gaske ne abin da kika faɗa, to abin da kika sa shi ne ya jefa shi cikin wannan halin.
Allah Jummai.
Ƙwarai kuwa.
To amma na ji kin ce in dai da gaske ne, yanzu ke kina ganin zai iya shirya hakan kenan?
Zai iya mana, kin san halin yaran yanzu. Kafin nan ma wace alaƙa ce tsakanin shi da ita?
Ai da ta yi ƙoƙarin shige masa. Ni na shata mata layi, sannan shi kuma na zabga masa woni.
To ba su rabu ba.
Kaman yaya ba su rabu ba? Ko kuma in ce ta yaya aka kika san haka?
Ki sa ido za ki gani.
Tabbas ko idan har haka ne, zai ga ɓacin raina fiye da yadda yake zato.
Hajiya, da gangan Kamal ya ƙi yin abin da kika sa shi.
Jummai, aka kika san haka?
Lokacin da ya shigo da kika ce ya kore ta, maimakon ya yi abin da kika sa shi sai ya nuna tausayi, tausayinta ma kawai yake ji.
In ko haka ne, babu makawa yaron nan zai ga ɓacin raina. Tashi mu je.
Soyayyarki nake buri ne in kin bani ba zan yada miki ba, ban amsarki a labarinki na soyayyarki ki ce ni ne a gaba.
Kamal, Kamal, me ya same ka?
Mama, wallahi cikina ne ke ɗan ciwo.
Ciwon ciki, to ina maganin da na baka?
Ina sha.
To ai sai ka tashi ka ƙara sha tunda tun ɗazu ne ka sha, lokaci yayi da ya kamata ka ƙara sha. Tashi ka sha.
Sannu Kamal.
In kin bani ba zan yada miki ba, ban amsarki
Allah sarki Kamal, ko ya jikin nasa yake ma oho.
Ni ma tunanin da nake yi kenan anti.
Allah dai ya sa ya farfaɗo.
Amin anti.
Ba mamaki kila ma sun tafi asibiti yanzu.
To ko in je in duba shi.
Ki je ki duba shi. Ke me yasa ba kya gudun abin faɗi?
Haba anti, saboda me?
Kada ki soma, kin ji na faɗa miki.
Kamar yana buƙata ta a wannan lokacin anti. Dan Allah, dan Annabi ki bani in je in gan shi.
Yana buƙatar ki? Ai Kamal ya fi buƙatar mahaifiyarsa fiye da kowa a wajensa yanzu. Don haka babu inda za ki je, ba za ki je ki janyo min magana ba.
Anti, akwai abin da nake tunani akan Kamal. Ba ma tunani nake ba, ina da tabbas akan.
Tabbaci akan me?
Akan rashin lafiyarsa.
Ina sauraron ki.
Wannan abin da kiga yana yi fa, anti da gangan yake yi. Ya yi haka ne yadda ba zai iya abin da mahaifiyarsa ta sasa ba.
Kina nufin abin nan da Kamal yake yi, wato zai iya bijirewa mahaifiyarsa a kanki?
Haka nake tunani. Soyayyar da take tsakanina da Kamal ta yi ƙarfin da ko baƙar magana ba zai taɓa so ya gaya min ba.
Ban amsarki.
Balle kuma ya dake ni.
Kada ki yarda wannan tunanin ya shiga cikin zuciyarki har ya yi tasiri.
Anti, saboda me kuma ke wannan magana?
Saboda babu yadda za a yi Kamal ya saba umarnin mahaifiyarsa a A sabida dalilinki.
Ƙauna.
Idan fa ya riga ya haka, ya zaɓe ki ne fiye da mahaifiyarsa ba.
Anti kenan. Don baki sanya miki da shi ba ne shi isa kike min masu a kai.
Wallahi Samira, idan kika kuskura kika fita kika sa ƙafa ki kika je, sai ranki ya ɓaci. Me yasa ke ba kya jin magana ne?
Soyayyarki nake buri ne in kin bani.
Suwaiba,
Na'am Jummai.
za ki sha mamakin abin da zai fito daga bakina.
Allah ba.
Ni fa har yanzu ban gamsu da rashin lafiyan Kamal ba fa.
Ban gane baki gamsu ba Jummai. Mu tafi da ke yanzu nan ki ga halin da yaron nan yake ciki, kuma ki ce baki gamsu, to wace gamsuwa kike nema wacce ta wuce wannan?
Ai tun da kika ga na dage ina ta nanatawa, akwai ƙanshin gaskiya a maganata.
To menene gaskiyar?
In kina so ki gamsu da maganata, ki kira Samira ta je wajen shi ta bayyana a gaban shi, ki sha mamaki.
In gayyaci Samira zuwa gurin Kamal?
Ƙwarai kuwa.
Haba da Allah Jummai, wace irin magana kike yi? Akan me zan kawo Samira gurin Kamal? Ina neman marabarta da shi kuma sannan in kawo ta gurin shi?
Sai ki tabbatar da rashin lafiyar shi ta gaske ne ko ba ta gaske ba ce.
A'a, gaskiya wannan maganar ma ki batta da Allah, mu batta ma, kar ki karata da wannan magana. Ba mata da wani tasiri. Mu je dan Allah, bar wannan magana.
Anti, dan Allah ina so ki bani dama in faɗa miki wani abu.
Ba ki dama ki kuma lalata wani abu?
Ina so in fahimtar da ke irin tasirin da ni a zuciyar Kamal. Ki yadda dan ni yi haka.
Ke Samira, na ƙin yarda da ke kuma ba zan yarda da ke ɗin ba.
Anti kenan.
Ki je ki yi abin da yake gaban ki.
Abin da ke gabana, kin hana ni.
Abin da nake so da ke, ki cire haka a ranki domin ba zan baki dama ba.
Idan na je gurinsa, idan kika ga abin da zai faru, sai kan mahaifiyarsa ya ƙona da yawa.
Ke yanzu a naki tunanin Samira, idan har ta ganki a ɗakin ɗanta, kina nufin za ta bar ki haka?
Idan na je gurinsa, idan kika ga abin da zai faru, sai kan mahaifiyarsa ya yi tsawa saboda abin da zai faru.
Ni roƙon da nake miki dan Allah dan Annabi Samira, kada ki kuskura ki je ɗakin nan. Ki rufa min asiri Samira. A'a.
Tiki.
Ta ya zan gazgata ki bayan ke ma kin kasa gazgata kanki?
Kika sani ko zatona ya zama gaskiya?
Ba ma zai zama gaskiya ba.
Suwaiba, ki rabu da ɗan yau. Halin shi sai shi.
Haka ne. Gaskiya ne. Kin gajin mai. Yanzu dai mu ajiye wannan maganar.
Ni wacce?
Ni wacce ta dame ni yanzu ina muka dosa.
Matsalar ki babba ce.
Ni ma na san babba ce Jummai, shi yasa na tambaye ki mafita.
Magana ta gaskiya, dole sai kin tashi a tsaye. Saboda akwai wasu hanyoyi da na gani, dole sai kin bi su.
Yanzu wannan magana ba a nan za mu yi ta ba, tashi mu je ɗaki.
Bani ba zan yada miki ba, ban amsarki a labarinki
Ina jin ki Jummai.
Hajiya, ni abin da na fahimta game da Samira, Samira ba ta da niyyar barin gidan nan a cikin nan. Tuggu kawai ya kamata a shirya mata.
Tugu ba zai yi wa yarinyar nan ba.
To tun da tuggu ya yi kaɗan, sai dai ta tashin hankali kenan.
Ta yaya?
Wani hanzari ba gudu ba.
Na me kenan?
Me zai hana ba za ki kori Kubura ba?
Kubura kuma?
Ƙwarai kuwa, saboda abubuwa guda biyu.
Me kenan?
Kin ga dai na farko, kin tsani Kubura a matsayinta na kishiyarki.
Haka ne.
A dalilin Kubura, kin tsani Samira.
Gaskiya ne.
Da koran Kubura za ki yi amfani ki kori Samira daga gidan nan.
Kuma haka ne. Haka ne zancen ki.
Idan kika kori Kubura, dole Samira ta bar gidan nan saboda zamanta take yi.
To kenan yanzu idan zan kori Kubura a gidan nan, ta ina zan fara kenan?
Shi ne abin da nake so in faɗa miki. Ki faffasa mata kayan ɗakinta, ki watso su waje. Shi ne zai sa ki gallaza mata, ta ji haushi ta bar gidan.
Gaskiya ne, Jummai. Shi yasa nake ji da ke. A duk lokacin da na shiga damuwa, to fa sai na nemo ki. Domin ke ce kike nemo min mafita.
Ai, ni ina tunanin ma in haka bai yiwu ba, kawai a ƙona ta ne da ita da kayan ɗakinta gaba ɗaya.
Jummai, ban gane ƙona ta ba, kisa?
Idan tana kwance ne a ɗaki tana bacci, sai ki danna ma ɗakin wuta da ita da kayanta duka gaba ɗaya su ƙone.
Anya Jummai, rai fa ba abun wasa ba ne.
Ƙwarai da gaske, amma wannan da nake faɗa miki ba za a yi ba tukunna. Har sai kin fara yi mata wancan da na gaya miki. In ta ƙi fita ne sai a canza a mata wannan.
Mace mun san lallai ummi ce. Haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kan.
Wai haka warke?
A'a ba dama ai lafiya ta lau.
Ciwo ya tafi kenan.
Kawai dai dabaru ne dan Hajiya ta dan samu.
Allah.
Allah.
To ya kake?
Lafiya lau.
To munafukai, ko kuma in ce munafuka, kin koya masa munafunci. Ko? Kai, yaushe ka koyi ƙarya? Ka ce mun baka da lafiya, ciwon cikin kenan, ashe dama ƙarya kake yi? Ka bi ka ɗaga mun hankali?
Ki haƙuri momi, kawai ta zo.
Rufe mun baki maƙaryacin banza, wato ta koya maka ko? Ke kuma fa, na dawo kanki. Jarababbiya mara zuciya, shine na ce babu ke babu shi, kika tattara kika biyo shi cikin ɗaki ko? To uwarwa kika zo yi a cikin ɗakin? Tambaya ki nake, nace uwarwa kika zo yi cikin ɗakin? Kin zo shi ma ki ɓata min shi ɗin ne ko kuwa me?
Kawai na zo fa in duba shi.
Rufe mun baki. Kar ki ƙara mun magana. Ina ruwanki da duba shi? Ke za ki bashi lafiya? To tunda na gaya miki baki ji ba, zan je in sanar da 'yar uwarki. Ita za ta yi maganin abin, idan kuma ta kasa to ni zan iya. Don haka duk abin da ya same ki, ki kuka da kanki.
Allah ya baki haƙuri.
Ban ce kar ki ƙara min magana ba. To bari ki jin gaya miki. Duk abin da ya same ki, ki zargi kanki, kar ki zargi kowa. Zan je in gaya mata. Me haka?
Ki haƙuri mana momi.
Ya za ka zo ka tsare mun matsa ka bani guri.
Momi ki haƙuri.
Ka matsa na ce ka bani guri. Na gaya maka sai na je na gaya wa uwarta.
Ki haƙuri momi.
Kubura! Kubura!
Na'am. Hajiya lafiya?
Akan wannan mara kunyar kanwar taki ne. Ki gaya mata ta rabu da ɗana, ta fita daga hanyarsa. Da mu ba na ƙaunarta tare da ɗana, ni ba na ƙaunarta kwata-kwata, ke mai ƙaunarta ma ba na ƙaunarsa. Yawwa, ki gaya mata babu ita babu shi, idan kuma ba haka ba, zan illata ta. Ke idan haka ma bai mun ba zan iya kauda ita a doron ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Hajiya.
A kanki, a kanki za ta ƙare.
A kaina?
Eh, a kanki.
Yanzu fi sabilillah sai ki kashe ta?
Ƙwarai da gaske, amma abu ɗaya ne zai sa ba zan iya aikata haka ba, matsawar za ta tattara kayanta ta bar gidan nan tunda ba gidan ubanta ba ne.
Dan Allah da Annabi Hajiya ki bi wannan abun a sannu.
Ke ta rufe mun baki kin ji? An ƙya ba a sannu. Na ƙya ba a sannu. Wannan ta irin naci ce da masifa da jaraba. Ke ba ka auro a gidan nan ba ita ba. Amma ni kan kun zo ku bi kun zo to shikenan. Ku biya ka aura? In ku biya ka aura in sani. Ke kuma idan kin cika ke yar halacce ki ci gaba da bibiyar ɗana kar ki rabu da shi ga abin da zai biyo baya tsakanin da ku shege ka fasa.
Kai Samira, dan Allah dan Annabi Samira ki rabu da matan nan, ki rabu da ɗan matan nan. Ki shafa min lafiya Samira, in samu nutsuwa dan Allah a cikin gidan nan.
Anti ba wani abu ba ne ba fa. Zuwa ne kawai na gaishe shi a ɗaki fa shine fa ta zo ta same mu fa. Ba wani abu ne ba fa anti.
Dole ne tunda ba ta so ki rabu da ita da ɗanta mana. Ba ta so ki je inda ɗanta yake. Ki rabu da su dan Allah dan Annabi. Ya kike so in yi da raina dan Allah? Dole ne? Kai.
Soyayyarki nake buri ne in kin bani ba zan ya.
Ashe kai yanzu zan kafa doka ka sa kafa ka shure ta kamar. Ashe ban isan gaya maka magana ka ji ba?
Na soyayyarki.
Me haɗinka da wannan yarinyar?
Okay.
Da na yi na yi na yi sai fama nake yi da kai ka rabu da ita kaki. Akan me za ta zo duba ka? Saboda me?
Kawai ta ga kowa na zuwa na gaishe ni ne a gidan.
Ita za ta baka lafiya? Bari ka jin gaya maka. Wallahi idan baka rabu da yarinyar nan ba, akan ta zan iya tsine maka albarka. Kwarai da gaske.
Kin ga illar rashin jin magana ko da taurin kai da ba kya jin magana. Yanzu wace riba kika ci a wannan lamarin?
Wallahi anti, saboda ke ne nake ɗaga mata kafa. Amma da ba don haka ba, wallahi zagin da taimu zan rama.
Sai kin rama? To duk abin da kika yi, duk abin da ta yi miki, ke kika siya, domin ko ke kika tsokane ta. Idan har baki kula ta ba, hakan ba za ta faru ba ai.
Anti, Allah ya sa ta ƙara zagina a gabanki, ki ga yadda zan bata mamaki.
Me yasa kike son janyo wa iyayenmu zagi ne? Sun haife ki, sun miki tarbiya, maimakon ki dinga taya su da addu'a, amma kullum ki dinga janyowa ana zagin su, ana cin mutuncin su, suna kwance a ƙarƙashin ƙasa, Samira.
Daga yanzu babu wacce ta isa ta ƙara zagina. Don duk wata ƙara zagina sai ta gane kuranta. Allah.
Abin da nake so in gaya miki, wallahi Samira, dole ki bi ni, domin ni ce sama da ke, ba ke ce sama da ni ba. Kin ga ina shiru ina ƙyale ku, in ba haka ba. Kin gani?
Wallahi, wallahi duk sanda ta ƙara zagina, anti, a gabanki za ki ga yadda zan mata. Allah kuwa.
Ba za ki ji abin da na faɗa ba kenan. Shigo. Menene fi sabilillahi haka, Hajiya? Me haka?
Ban ce ki tattara kayanki ki bar min gidana ba?
In kin ce fitan bar miki gida, Hajiya, ni fa ba ikon ki bace, ba ƙarƙashin ki nake ba, kuma ba zaman ki nake yi ba.
Iko na ne kuwa, yanzu ko za ki ga iko na ne.
Hajiya, ba fa tsoron ki ake ji ba. Wallahi in kika ƙara ɗauko wani abu a saman nan, wallahi sai na sa kanki a ƙasa.
Ni ko? Kuyan ki har yayi kauri? Ina zuwa, ba ni guri tukun. Jira ni in dawo.
Anti, me ke damun matan nan ne wai?
Wannan tana da lafiya kuwa? Akwai matsala.
Wallahi wallahi anti, kika ƙyale ta. Duk abin da ta yi miki matan nan, duk laifin ki ne, ke kika saki har ta ga ki. Shiru shirun da kike mata shi isa ta raina ki. Don haka ki tashi ki zage ke ma. Ta ya za a yi wai mata kuna auren miji ɗaya da ita? Wai sai abin da ta ga dama za ta yi a cikin gidan nan. Yadda take da fawa, ke ma kina da fawa. Ke ba ki sake ba, ni ban sake ba, to wallahi ki sake.
Daga ke har kanwaki, duk shagiyar da bata bar gidan nan ba, ba ta ƙaunar Allah.
Haba Hajiya, lafiya?
Lafiyar kenan. Shege ka fasa tsakanin ni da ku. Mu zuba mu gani.
Anti, menene take yi wannan?
A'a, a'a. Haba. A'a. Hajiya. Wato nufin ki duk abin da kike faɗa zaki aikata, ashe zaki iya aikata shi a cikin gida. Aikata?
Da an gaya miki ƙarya nake yi? Kishi ƙarya ne?
Ayin kishi ba ƙarya ba ne, ki rinka yin kishi na musulunci ya kamata ne ai.
Na fi ki sanin addini, bari in gaya miki. Kuma kishi ba ƙarya ba ne. In kina son zaman lafiya ki tattara ki bar min gidana.
Kin fi ni sanin addini amma kike kishi kamar na mahaukata a cikin gida?
Ke ce mahaukaciya, ke ce mahaukaciya.
Kar ki ce zaki da ke
Na gaya miki kar ki ƙara gaya min mahaukaciya, ke ma da mun baki.
Wa za ki rotsa da wannan abun?
Ni? Saka mu.
Samira, rabu da ita.
Ki rotsa min, ki rotsa min.
Sai a rotsa miki ɗin, ke ɗin banza, an
Ki rotsa min na ce.
Rabu da ita.
gaya miki tsoron ki ake ji, mara kunyar banza, mara kunyar wofi.
Samira,
Ki ƙyale ni da ita, anti, ta rotsa mini.
Ki kiyaye ni, ki kiyaye ni na gaya miki.
wallahi matan da duk abin da take ta za ta iya aikata, ki rabu da ita. Ha'a.
Mara kunyar banza mara kwa kina wai za ki kai kaina ƙasa. In kin isa ke yar halacce kai kaina ƙasa yanzu ki ga aiki da cikawa. Mata ba ni guri, ba ni guri.
Ina za ki mana da kaya? Ina za ki da su? Eh? Ina za ki da su? Ah!
Soyayyarki nake buri ne in kin bani ba zan yada miki ba, ban amsarki a labarinki na soyayyarki ki ce ni ne a gaba. Madafar ƙauna.
A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini.
This is.
Wallahi babu wata wata ta isa ta kore ni a cikin gidan nan. Ina nan daram dan babu inda zan ji.
Ni ce wata mata? Na ce ni ce wata mata?
Kwarai kuwa.
Ishiru Samira, rabu da ita dan Allah, kar ki sake yin magana.
Kyale na anti. Shi isa ta raina ki. Shiru shirin da ke mata ni ba zan raga mata ba, zan ƙyale ta ba wallahi.
Idan kin yi shiru kin rena uwarki.
Uwata kika zaga?
Kin rena uwar da ta haife ki.
Ta mutu fa.
Sai mai dan ta mutu, kowa ma mutuwa zai yi. Kowa ma zai mutu. Ke banda na san mutuwa mutuwa ce, kowa zai mutu. Da ba sai na bi ta haccan na je na tono ta na tattaka ta ba. Ai dama an ce dan kuka mai jawo uwarsa jifa. Kin jawo mata tun da kika zo gidana kina ƙoƙarin ki bambare ni. Kin ja mata.
To wallahi tallahi sai na auri Kamal, sai na ga yanda zaki.
Ai aure masu gari sai dai a lahira. Na yadda in mutu ni da ke yarinya akan ki auren mun da ƙarya kike yi.
Haka kika ce?
Haka nace.
To mu zuba mu gani sai dai ki mutu.
Ba na cewa wai sai bayan ran mutum ba. To ba sai bayan ranmu ba, sai bayan ranmu gaba ɗaya, ba sai bayan raina ba. Yau sai dai mu mutu ni da ke, shi kuma ya rayu, amma ba dai ki aure shi ba. Wace irin jaraba ce wannan? Ya ta aure mun miji. Bata san wace irin wahala muka sha muka yi gwagwarmaya ba, muka zo muka zauna cikin rufin asiri. An zo an mun kaka gida a gida, na haƙura. Sannan ke ba ki ɗauko gajarta kaman gajeren ba tari ki ɗauki ɗauke ba, wai za ki aure mun ɗa. Ku zo ku taru ku zauna, kun isa? Ai wallahi duk san makanka wani a tafe kwana. Don haka an ce duk wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi.
Dan Allah dan Annabi ki rabu da ita, ni ba na son masifa. Wannan wace irin masifa ce a cikin gidan nan?
Ki ƙyale ni da ita.
Eh?
Tunda ke kina mata shiru, ni ba zan riga mata ba, duk abin da ta yi min sai ne mata, ba zan taɓa daga mata kafa.
Ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke yi. Duk wanda ya riga ka bacci wallahi sai ya riga ka tashi. Bismillah ne da ku.
Rabu da ita.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Zan yada miki ba, ban amsarki a labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba.